Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Muna kan dutse wanda ake kiransa Dutsen Sina, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zance da Annabi Musa akan wannan dutse. Idanuwanku zai iya kalle muku mutane daban-daban na ƙasashe daban-daban waɗanda suka hau wannan dutse. Daga cikin kalolin mutanen da muke tare da su a wannan waje akwai Musulmai, sannan kuma akwai Yahudawa waɗanda su ma suna yin bautarsu, da akwai masu bautar rana. A yanzu nan ga su nan sun yi dako, suna jiran bullowar rana. Rana za ta fito ta nan, suna jiran ta hudo su fara yin bautarta. Da akwai kuma masu bautar shaiɗan, wanda duk gaba ɗayansu sun haɗu a kan wannan dutse suna gudanar da ayyukan nasu na ibadarsu. Dalilin daɗawa kuma za mu iya cewa ga Musulmai da su ma masallaci da wanda suka gudanar da ibada a ciki, a cikin wannan masallaci kenan. Idan na ja ku, za mu iya shiga cikin wannan masallaci don ku ga yadda mutane suke gudanar da ibadunsu bayan ƙidar da sallar asuba. To, za mu iya gangarawa kuma ɓangaren masu bautar addinin Kiristanci. Su ma ga su can suna ta yin bautarsu, suna ta sha'aninsu, ga shi nan hawa ake ta yi. Hakika wannan waje, waje ne da yake da ban mamaki, waje ne da yake da ɗumbin tarihi, waje ne wanda za a iya cewa babu wani dutse da yake a ƙasar Masar baki ɗaya da Isra'ila da kuma Falasɗin dutse wanda ya kai wannan. Wannan nan ga su nan za mu iya cewa Kiristoci ne su ma masu bauta, suna addini, suna addu'o'i da kuma roƙar Allah ya biya musu buƙatunsu. Ga shi nan suna ta yi, suna gudanar da addu'o'insu. Za ku iya ganin su maza da mata, maza da mata sun kunna turaren wuta suna ta yi, ga kuma jagoran ibada tasu can a nan. Hakika wannan dutse da kuke gani mun fara hawansa tun daga misalin ƙarfe 12 na dare, amma ba mu iso ba sai bayan sallar asuba saboda girman wannan dutse. Ga kuma sanyi a sama, za a iya cewa duk gaba ɗayanmu muna cike da manya-manyan kayan sanyi, amma jinmu muke kamar muna cikin ƙanƙara. Mun yi tafiya wadda a misali za mu iya cewa ta kai daga kamar idan a cikin gari daga Kano zuwa Zaria a ƙafa, wanda daga nan kuma a cikin shi ma dutsen ne muna hawa sama ɗaya bayan ɗaya. Daga nan kuma sai muka kuma fara hawa matattakala, sai da muka hau matattakala matattakala ɗaya bayan ɗaya har kimanin matattakala 750, sannan muka zo wannan ƙololuwar dutse. Abin zai baka tsoro. Mun hayo da cocilan da cocilayen muka ringa hawowa duk sai da suka mutu saboda nisan tafiya da muka ringa yi. Muka ƙarasa hawowa da wayoyinmu. Kamar yadda na gaya muku, wannan wuri wuri ne wanda yake za a iya cewa babu kamarsa. Ni dai idan aka ce na dawo wannan wuri da duk kyautar da za a iya min, ba zan iya dawowa ba. Ba don komai ba, kada a ce na ji tsoro. A ina gaya muku gaskiya ne masu sauraro, amma waje ne kuma wanda yake da ban sha'awa. Za ka ga ikon Allah, za ka ga ƙudurar Ubangiji, za ka ga duwar wasu iri na daban, za ka gan su waɗanda ba za ka taɓa ganin dutse kamar sa ba. Hakika wannan abu akwai ikon Allah a cikinsa. Za ka ga duwar watsu wanda ba za ka taɓa tunanin cewa mutum ma zai iya zuwa wannan waje ba. Haka muka shigo su. Wannan da kuke ɗan gani ina haska muku, wallahi za mu iya cewa 1 ne bisa 100 a cikin girman duwar watsin da wannan waje yake da shi, wato Dutsen Sina. Hakika Wannan waje yana da ban sha'awa. Gashi nan an tsaya ana ta jiran ganin ikon Allah, ana kallo. Wannan ita ce coci, sannan kuma wannan shine masallaci, wanda kuma duk gaba ɗaya ana gudanar da ibada a wannan waje. Sannan kuma mun gaya muku da akwai Kiristoci. Abinda zai baka mamaki, da akwai tsofaffi Turawa waɗanda su ma za ga cewa sun taho suna ta gudanar da, suna ta tafiya cikin dare, wannan a tsaya, wannan ya wuce ka, wannan ka wuce wannan. Haka ake wannan tafiya har Allah ya kamu muka iso wannan waje. Ban sani ba ko zan iya samun wani mu tattauna da shi don mu ji daga bakinsa yaya ya ga wannan waje. Malam Saifullahi, yaya kaga wannan tafiya, kuma me za ka iya cewa ga masu sauraro?
To Malam Ashiru, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah. Mun zo mun ga al'amuran abin al'ajabi da kuma irin hikima ta Ubangiji da irin baiwa, da kuma guri ne wanda za mu iya cewa ba za mu iya misalta farin cikin mu ba. Wanda ko da a mafarki ba tunanin za mu zo ba, amma a cikin baiwa ta Ubangiji Allah ya kama wannan rana. Babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode wa Allah.
Kana da sha'awar za ka iya dawowa wannan waje sati mai zuwa?
Ai ni ina tunanin in za a dago ba, inda Allah ya sayar lafiya, zan taho kafa da kafa insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata. Akramakallahu, ana da sha'awar dawowa wannan waje kuwa?
A insha Allah wata shekara ai muna za mu shigo insha Allah.
Wata shekara. Mana Bishir fa?
Ai mu ma insha Allah muna da
Gashi mun ga kamar mura ta kama ka, ko sanyi ne?
Wannan farko ne.
Eh, to za a iya dawowa, wato za a yi shiri na musamman a zuwa na gaba. To muna godiya ƙwarai da gaske.